Amfanin auren kenan, ka yi aure ka haifi ɗa, saboda in ka mutu ɗan ya maka addu'a da sauran. Ban da family ne? Ina da family da suke so na, suke ƙaunata, nake ƙaunar su, wanda yau in na faɗi na mutu, har abada, har su ma su mutu, za su ci gaba da mun addu'a. Sannan kana da tabbacin cewa ɗan da ka haifa ɗin idan ka mutu zai maka addu'a? Kana da tabbacin cewa in ka haifi ɗan nagari zai zama? Ba ka da wannan tabbacin. So wannan duk ba ma excuse bane, ba reason bane. In mutum yana so ya yi aure, kai auren ka saboda abin da kake so kai kenan, ba wai kana tunanin wai dan ka yi aure ka haihu dan a maka addu'a ba. Kamar yaya? Baka da tabbacin cewa ma.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo ɗin wanda shike da tsawon minti 1 da saka da daƙiƙoƙi ba su wuce 2 ba, za ku samu wata yarinya a shahararriyar 'yar Kannywood wadda yake ta yi zantuttuka wanda yake kamar suka ne ga lamiri na aure. Dama ai ba mu ce miki aure dole sai kin yi ba. To tunda ba dole sai kin yi ba, me amfanin ki fito kina yaɗa masu manufofi? Wa'annan manufofin da kike yaɗa su, wani saƙo ne kike so ki kai ma al'umma ta musulmai na duniya baki ɗaya? Wani saƙo ne? Saboda haka ke dai ba ki da kamewar da za ki ce ke kin mallaki sha'awarki. Ba ki da wannan kamewar wallahi. Ba ki da wani addini na musulunci a zahiri wanda ake gani gare ki, duk abin da kike yi saɓanin ma addini ne. Saboda haka aure ko ki ko kar ki, babu ruwan wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce mana annikahu sunnati, ya ce aure sunnata ne. Faman raghiba an sunnati faqad raghiba anni, wanda duk ya ƙi sunnata ko ya ƙyamace ta, ya ce haƙiƙa ni ne ya ƙi. To saboda haka kin ga ke yanzu kina nuna ƙiyayya ki ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kuma mutumin da yake nuna ƙiyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nuna zahirin ƙiyayyarsa ne ga addinin musulunci. Wato wannan inda kike zuwa a ƙasashen wajen kina wato kwankwaɗo tsinanniyar guba ta babbaƙun Yahudawa masu faɗa da addini. Saboda haka irin wannan gubar ce kike sha, kike so ki fito ki dinga bayyana faɗanki da addini. Wannan kuma ya riga fage ne wanda ya fi ƙarfinki, ya fi ƙarfin iyayenki. Wanda yake auren nan ta hanyar shi aka samo ki, da aka samo ki, ke yanzu shiryayya ce, ke yanzu tsaye kike a addinin musulunci? Duk wanda ya san ki ya san ke ba shiryayyen mace ba ce. Ba wanda zai yi fatan ya haifi ya irin ki. Wa yake fata haka? Duk mutum a arziki yana fatar ya samu ya ta kwankwaɗi addini na musulunci, ya aurar da ita inda wato ya aurar da ita inda ya dace, domin ta je can gidan miji ta yi ibadanta. Domin aure ibada ne, zaman shi kuma ibada ne, addini ne. Kuma garaɓasoshin da suke cikin aure, wallahi in ba dan jahilcin ki ba, ba dan jahilcin ki ba da yanayin ki, da kin san garaɓasar da take cikin aure, wallahi summa tallahi da kin aje wannan shirman da ainihin yawon bariki, kin dawo kin yi auren ki. Dan yawon da kike yanzu yawon bariki ne, inda kike in kin mutu kin mutu mushe, ba ki da daraja ko kima. Mutuwa ce za ki mara daraja da kima. Ki dinga yawo bainar rijali, kina yawo wajajen iskanci, wajajen fasikanci. Shine ya fi ki aure wannan kadamin da kike akai, kadamin banza da yofi. Hadisi wanda nake ganin mafi garaɓasa, mace ce fa idan ta yi aure ta kiyaye ainihin dukiyar mijinta, ta kiyaye ba sa saɓa ma mijinta, in mijinta ya umurce ta tana yi masa biyayya, kuma ta kiyaye dokoki na Ubangiji, wannan macen kawai ma ta shiga aljanna Ubangijinta.
Abu mafi sauƙi, duk abin da addinin Musulunci ya zo da shi mai sauƙi ne. Kina cewa wai yanzu in kin mutu akwai dangin ki wanda za su yi miki addu'a, wane ne ce miki aka yi addu'a da za su yi miki karɓaɓɓa ce, kuma kin shaida ko za su yi miki ko ba za su yi miki ba? Dangin ki daidai suke da ƴaƴayen da kika haifa. Saboda haka daman ba a matsa miki sai ki aure ba. Kin sani ko kin yi auren ma za ki aihu ko ba za ki aihu ba? Tana iya ki yi auren ma ki ki aihuwa, kuma tana iya yiwa yanzu nan da kike barikin kuma ki aihu, ki samu ƴaƴa ta hanyar banza. Kuma wallahi ƙarya kike ki ce ke ba fasika ba ce, wallahi ƙarya kike, ke dai ba wata ba, wallahi ba ki da kamewa, ba ki da wata siffa ta kamala da za a ce ke kin iya riƙe kanki. Duk irin ku ne ƴan iska, daga jin lafuzzan maganganun ku wallahi lafuzza ne wanda suke alamta ku fasikai ne, ba ku da alaka da addinin Musulunci. Dan duk mata ga su nan wanda suka kwankwaɗi addinin Musulunci, suka tafi tahfiz, suka samu karatu na Alƙur'ani, suka tafi islamiyoyi, suka kwankwaɗi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka san fiqhu, suka san menene addinin Musulunci, tun daga matan aure har wa'anda ba na aure ba, wanda suka kama kansu ba su fitowa su dinga bayyana tsinannen kanki kamar kankara, ki dinga fitowa da shi waje da duk siffarki, ba ki da alaka da addinin Musulunci. Saboda haka aure kuma addini ne. Saboda haka ki daina sa mana baki in ana magana a abin da ya shafi aure. Ki je can inda kike zuwa kike ganin ke wayiya ce, ki je can in ma addinin su zaki shiga ki je ki shiga, in ma za ki ɗauki wani abu nasu ki je ki ɗauka ki je ki ta yi. Muna Allahu subhanahu wa ta'ala ce mana yi fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa thulatha wa ruba. Saboda haka aure na umurni ne Allah yi. Saboda me? Saboda mutum yana da buƙata, haka mace ma tana da buƙata. Allah shi ya halicce mu, shi ya sani. Da haka shi yasa ake so a ƙulla alaƙar ta hanyar auratayya. Kuma ɗabi'a ne na ɗan adam, zaka ga yana son wancan, bai son wancan, kina son wancan, ba ki son wannan. Saboda haka sai Allah ya ba da dama ce fankihu ma taba, ku auri abin da ya muku daɗi, wanda kuke so, wanda za ku samu kwanciyar hankali. Sai ce minan nisa'i, daga cikin mata ka samu wanda take son ka, kana son ta. In kun tashi ku auri biyu, masna wa salasa, ko uku uku ko huɗu huɗu, ku aura. Wani wuri yana cewa waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya al-mawadda, soyayya da tausayin juna. Inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkaruna. Wannan akwai ayoyi, akwai ababen lura ga mutane masu tunani. Shi kuma aure menene hikima? Allah sai ce litaskunu ilaiha, dan ka samu natsuwa akan mace. Mara aure bai da natsuwa, kamar yadda duk wanda ya ganki wallahi baki da natsuwa. Wannan kuma shine magana gaskiya, baki da natsuwa. Don wannan maganganun da kike yi shi ke alamta mana, yake nuna mana cewa baki da natsuwa. Daman kake aure, in ma hakin yi aure wallahi ba mu gode miki ba. Kada Allah sa ki aure. Saboda haka irin wannan tsinannen tunani manzon Allah shi ya gaya mana, yake cewa aure sunnar sa ne, duk wanda bai san sunnar manzon Allah baya tare da manzon Allah. Saboda haka ke yanzu ba kya tare da manzon Allah, ba mu ba ruwan manzon Allah da ke sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya gaya mana kenan, an nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni, ko faqad ragiba anni. Saboda haka in zaki je ki yi dandi, ki je ki yawon ki na banza na iskanci, wai ki samu ɗa, wai ba ɗa ba ka sani ba ko ba shi, to wa ma ce zai baki ɗan? Kun yi da mai ba da ɗan ya ce ma zai baki ne? Ai sai ma an ce za a baki ɗan ma har zaki zo kina mutum sai ci da banza ne ake ba da ɗa. Ubanki, uban nan naki da uwan nan taki, ba auren ta uban nan naki yayi ba an ka aihe ki. Inda uban nan naki bai auri uwan nan take ba, ana aihuwarki shedaniya. Kuma dama shi hikima aure abubuwa ne masu yawan gaske. Daga ciki akwai wanzuwar ɗan adam a doron ƙasa. In ba a auren, ta ina ɗan adam zai wanzu a doron ƙasa? Hanya ce ta aure, hanya ce mai albarka wadda ake samun mutum ta wannan hanyar. Babu wata hanya wadda mutum zai alfahari da ita illa ka tashi kana da uwa da uba. Kenan ka tabbatar da an samu ka ta hanya mai kyau. To duka aure ibada ne. Abubuwan da ake samu cikin aure, ko da ibadodi kake yi, ruɓanya ma ake yi akan lokacin da baka da aure. Ke yanzu a zaman da kike yi a nan, Wata irin ki da take da auren, abubuwan da take samu kullum na ladaddaki, wallahi ninkin balinki a kasa shi kashi 10 ko kashi 1 ba kya samu. In ma kin iya riƙe kanki din. Ka yi ma mijinka biyayya, ga lada, ga Allah ya ce ayi, ga gashi kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan mi? Dan kana kan sunnarsa. Sannan ga ainihin ibadodin da duk kai kana da aure sai an rubanya maka su. Saɓanin ke yanzu ki je ki ibada kanki. Saboda haka aure rahama ne. Mata, ku je ku yi aure, ku daina zaman dadiro, ku daina zaman fasikanci, ku daina zama kuna biye ma irin wa'annan 'yan dandi, 'yan yawon tazubar irin wa'annan. Duk 'yan yawon tazubar da 'yan yawon dandi wanda ba su san darajar kansu ba, masu yawon fasikanci, masu bin arnan naku na duniya, suna shiga cikin su suna koyon mugun ra'ayi. Ka duba gani, so da yawa za ga ana nuno ta ko ɗan kwali babu, tana maganganu bainar rijal. Baki zo kin yi aure ba, kun koma gefe kina ainihin cuɗanya da mazaje. Kuma wallahi wallahi ke dai wannan baki, insha Allah baki iya riƙe kanki ke. Baki ma san ya ake ana riƙe kai ba, baki san komai ba a addinin musulunci. Shi yasa kike tashi, shi yasa kike faɗa da ababen da a addini. Aure addini ne, aure ibada ne. Saboda haka musulmi baya kin shi. Ke kuma kina bayyana kiyayyaki ga addinin musulunci, kina bayyana kiyayyaki ga ibada ta aure. Saboda haka kada Allah sa ki aure. In kina ma Allah, in dai har ki gwada ki aure, sai in tsine miki. Kada ki auren mamana. Wa ya damu da ki? Wa ya damu da rayuwarki? Wace ce ke? Ke din banza da wofi, nawa kike karan kaɗa ne ma irin ki? Saboda haka abin da yasa muke fitowa mu kalubalanci irin wa'annan, wallahi saboda mata wa'an suka su biye ma ra'ayoyi irin na wa'annan, shi yasa muke fitowa muna magana. Amma idan ba haka ba, wannan wa zai tsaya ma ya saurare ta? Na farko ba kyau ba, ba komi ba, ba ta daga cikin wa'anda za ka ganta ma ka ce wai wannan wai wata mace kirki ce a cikin zaɓi da manzon Allah ya baka, ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Ya kawo ana auren mace saboda dukiyarta, saboda kyanta, saboda ma'abuciya daraja ce, saboda ma'abuciya addini ne, ka haɗa kai kaza kai kaza. Wannan in ka bibiya me take da shi cikin abubuwan da aka baka zaɓi wanda za ka aure ta? Kallata ka gani, kamar ka ɗaura makwarin wankin hula zani. Saboda haka Allah ka shirya mana al'ummominmu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu da abin da aka kuskure daga cikin abin da muka
Sannan kana da tabbacin
Shi aure da kake ganin sa sa'a ne. Shi yasa daga cikin abin da zaka dogon ga roƙon Allah, rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin. Kun ga qurrata a'yunin, me ma'anan fassarar qurrata a'yunin? Sanyin ido. Kai ta gaya wa Allah, Allah ka ban matar da za ta sanya min ido, ka bani ƴaƴan da za su sanya min ido. Allah ka ban matar da za ta sanya min ido, ka bani ƴaƴan da za su sanya min ido.
Kun ji abin da Nafisa Abdullahi ta faɗa da kuma abin da Malam ya faɗa. Wannan baiwar Allah, akwai wani bidiyonta da aka min sharing ɗinsa, sai na shiga shafinta. Da na shiga shafinta, daga cikin saƙonnin da take aikawa, da na shiga comment, sai na ga mata da dama suna yadda da abin da take faɗa. Wannan mutuniyar da kuka gani, ni a yanzu idan aka tambayan, wallahi zan ce muku wannan ba musulma ba ce, kuma ta yi ridda, ta bar addinin musulunci. Domin hanyar da ta ɗauko da kuma a cikin kalamanta a bidiyoyinta, ba wannan bidiyon ba, idan ka shiga cikin bidiyoyinta kaf ka saurare su, to za ka ga a cikin kalaman da take akwai kalaman da take barra kanta ma da musulunci, akwai irin kalaman da kuma take nuna cewa ma kamar babu Allah. Ire-iren wannan fa suna da yawa a cikin al'umma, ire-irenta suna da yawa. Suna amfani ne da wajen aure. Su daman Yahudawa menene ba sa so? Ba sa son musulunci. Duk wani sharuɗa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi akan abin da ya shafi babi ko musulunci na aure, to so suke su yi disgracing, so suke su yi remove ɗin wannan, su nuna wa duniya cewa abin da musulunci ya yi ba daidai ba ne ko kuma bai yi adalci ba. Kuna gane abin da nake nufi ai? Abin da ire-irensu suke ɗauko irin kwangilar, suna so su nuna wa duniya cewa abin da musulunci ya yi a kan aure ko kuma makamanta haka bai yi wa mata adalci ba, ko wani abu ko makamanta haka. Kuma addinin musulunci Shi ya yi wa mace adalci, shi ya killace ya mace, shi ya tsaftace ya mace. In dai musuluncin ne, in dai musulunci mijin da ya auri mace zai bi, to duk duniya za ta ji daɗin zama da shi, kuma aure za ta ji daɗin aure a duniya. Wani ma sai ya alfahari da wannan. Amma in ta haɗu da gurɓatacce, to ko ina akwai su, zai ta yi regretting ɗin aure in ta haɗu da gurɓatacce. Amma ire-iren wannan, wallahi ku kiyaye. Duk wacce ta yi mata liking, kamar tana goyon bayan saƙon da take isarwa. Allah ya kyauta.
Ai ni gaskiya banda maganar Annabi in yayi sai ita ce zan yarda da ita, amma duk wata magana an ka kama a duk duniyar nan, ko mun gaskiya mutum wallahi ban yarda da shi ba. Bai kama da Annabi ba, bai ba kama da Annabi. Ni duk abin da ban yarda ba, ga magana ta da na tsaya a nan, nan da na tsaya gun Annabi, zan je gun wani kuma gun wa zan je? Kar ma ka gaya mun in waye a duk duniya, wallahi ka rabu da ni akan haka. Ka rabu da ni, Annabin ya isar.
Annabi ya iya malam.
Allah ya isar, Wallahi.
Gaskiya ne, malam.
Ya isar.
Allah ka kara mana
Wallahi Allah kala mana soyayya daga mu har ku.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin takaitacce, ni ma yanzu na kalle shi a haka a bisa kan akan TikTok. Kuma zantuttukan wannan dattijo sai na saurare su kuma suka ƙayatar da ni. Daga wannan abin da wannan dattijon yake faɗa shi ne tsantsar gaskiya, kuma duk wani mummuni ko musulmi abin da ya kamata kenan ya ƙudurce shi a cikin zuciyarsa, cewa ya riga ya sallama ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da manzon Allah ya faɗa ya yarda da shi kuma ya riƙe shi, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine Alƙur'ani, ya riƙe shi kuma ya gamsu da shi 100%. To me ake nema? Ai daman wa'annan biyun ne, duk wani abin da zai zo bayan su sai ya yi daidai da wa'annan guda biyu, Ƙur'ani da hadisi. Matuƙar ko menene in bai daidai da su ba, ai sai dai a wurgar da shi, bai da wani amfani. Shine ma'anar wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Kenan kaga a nan Allah da manzan shi sallallahu alaihi wasallam, su biyu ɗin nan su sun kafa cancantuwa ku yarda da su 100% kamar yadda wannan dattijan ya faɗa. In dai matuƙar ku mummunai ne, to haka yadda kun ga wannan dattijan yayi, to haka ya kamata ku yi. Ku riƙe Alƙur'ani sau da ƙafa, ku riƙe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka inganta sau da ƙafa. Sannan akwai, domin wa'annan su ne hujja ga addini, su ne ma addini ranka ta kaf. Duk wani abin da zai zo baya ko ijma'i ne, sai ya dace da Ƙur'ani da hadisi. Matuƙar bai dace da su ba, wurgar da shi ake. Ko ƙiyasi ne, sai ya dace da Ƙur'ani da hadisi. Matuƙar bai dace ba, wurgar da shi ake. Ko maganar waye zai faɗe ta, ko ni karatun shi, ko karatun shi daga ƙasa zai tokar sama, matuƙar zai magana bata dace da Ƙur'ani ba, bata dace da hadisi ba, wurgar da ita ake. Sai abin da ya dace da Alƙur'ani da hadisi sannan yake zantowa hujja. Amma duk abin da bai da madogara daga ɗaya daga cikin wa'annan, ba a sa shi lissafi a matsayin hujja a addinin Musulunci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, sai ce fattabi'uhu. Wannan littafin shine Alqur'ani, an saukar da shi ne albarka ne, ku bi shi. Kaga mu ake ma umarni. Saboda haka idan ka riƙe Alqur'ani, wallahi baka doron bata. Haka in ka riƙe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan manzon Allah shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ku riƙe shi, shine Alqur'ani, shine sunna, abin da ya tabbata na daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya Maganar son zuciya. Duk abin da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to wahayi ne. Saboda haka Allah shi ya ce mu bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da Alƙur'ani, shi yake da damar ya bayyana mana abin da ke cikin Alƙur'ani, kuma ya bayyana. Kuma sannan sahabbai da tabi'ai da ainihin magabata sun fassara mana, Annabi ya fassara mana, kuma sun bi zantuttuka Annabi sun bayyana mana. Saboda haka abin da a daidai shine na farko Alƙur'ani, mai bi masa hadisi, sai ijma'i, matuƙar bai saba wa annabi ba. Ko hadisi ya saba ma Qur'ani, aje hadisi ake, a ɗau Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani shine uwa uba a duniya ta shari'ar musulunci. Sannan hadisi da yake biye da shi, hadisan manzon Allah ingantattu, sannan ijma'i in bai saba musu, sannan kiyasi in bai saba musu. To kaga kenan wannan dattijan magana shi akwai ta. Kowaye ya magana, kowaye ba bai ce ba zai yarda da gaskiyarsa ba, ma'ana yana nufin in dai gaskiyar shi bata dace da Alƙur'ani da hadisin ba, ba zai ɗauka ba. Amma in ta dace, wallahi yana shirye da ya ɗauka. Kuma in ka je ka gaya masa wannan maganar, insha Allah kai tsokaci, zai ce maka manufarsa kenan. Amma duk abin da ya saba ba za a bi ba. Izan la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba biyayya ga kowane ne, kowane mahaluki ne, abin halitta, ba biyayya gare shi matuƙar abin da yake yi saban Allah ne, ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadisi, ba za a bi wannan abin ba, wurgar da shi ake, a ɗau shari'ar musulunci, a ɗau abin da a addini. Saboda haka baba, wannan tunanin naka tunane ne mai kyau, tunane ne wanda ya dace a ce daman manya suna da shi a kansu. Duk wani mai addini ya zanto wannan shi ne tunaninsa, cewa sai yi addini da Alƙur'ani da hadisi da ijma'i da ƙiyasi. Duk abin da ya saba ma wa'annan, to ba za a yi aiki da shi ba. Su ma wa'annan din da ijma'i da ƙiyasi in sun saba ma bin, ba za a yi amfani da su ba. Shi ma ɗayan hadisin ya saba ma Alƙur'ani, duk hadisin da ya saba Alƙur'ani ba za a yi amfani da shi ba. Saboda haka sai hadisin da yake wakilta Alƙur'ani yayi daidai sannan ake bin shi, yayi daidai da fassarar Qur'ani, kamar yadda malama sun riga sun rairayi wannan fanni din, sun zanto sun yi fannona irin su mustalahul hadis, wanda ake tantance hadisi wajen ingancin shi ko rashin ingancin shi. Sannan akwai malama da yawa wanda sun ainihin ƙarfafa wato fanni na rijal, wanda ake karɓa hadisi daga gare su, irin su Imamu Zahabi, in ka koma irin su Mizan da Itidal da sauran littattafai wanda suke maganganu wato akan irin wa'annan, irin malaman jarh wa ta'dil, wanda suke ainihin bayyana haƙiƙa yadda mutum yake da kuma yanayin yadda ya kamata a karɓi hadisi akan mutum da kuma yanayin yadda za a jarraha mutum ba za a karɓi hadisi akan shi ba. Malama sun yi ƙoƙari sosai fi hadal fan. Saboda haka Allah ya saka musu alkhairi. Wannan dattijo, kai ma Allah ya saka maka alkhairi. Wannan ita ce gaskiya kawai. Ka tsaya akan manzon Allah, ka tsaya akan Alqur'ani, ka tsaya akan manzon Allah. Duk wani wanda zai so da wani abu wanda ya saba ma Qur'ani ko hadisi ko ijma'i ko kiyasi, a wurgar, bai da wani amfani. Wannan shine abin da muke akai. Saboda haka wannan dattijo Allah ya saka masa alkhairi. Kuma abin da mun ka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada a kansa, wanda muka kuskure muka bata, Allah ka yafe mana. Salam.